Menene alkhairin da ake so musulmi ya yi bayan ya kammala wannan azumi na watan Ramadan? Shine azumi na sittu Shawwal. Abin da ake cewa sittu shine shida, Shawwal kuma shine wannan watan da ake ciki. Ma'ana ana so ka azumci kwanaki guda shida a cikin wannan wata na Shawwal. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahar. Duk wanda ya azumin watan Ramadan, bayan ya kammala, sannan kuma sai biyo bayan shi da azumin muka guda shida a cikin watan Shawwal, Allah zai ba shi lada kamar ya yi shekara guda yana azumi. Wannan wata falala ce da baiwa da Allah maɗaukin sarki wannan al'umma.
Kamata a yi shi.
Wannan azumi na sittu Shawwal, abin da ake buƙata kamin dai watan sallah ya ƙare ka yi su. In ka ga dama kana iya yin su a jere, in ka ga dama ka yi su a farkon watan, in ka ga dama ka yi su a tsakiyar watan, in ka ga dama ka yi su a ƙarshen watan, in ka ga dama kuma ka rinka yi kana hutawa. Idan kai ɗaya ka huta, bayan kwana 2 ka ƙara ka huta, bayan sati ka ƙara ka huta. Abin da dai ake buƙata kamin wannan wata na Shawwal ya ƙare, to ya zama na ka samu daman azumtar wa'annan azumuka da ake guda shida. Ba wajibi ba ne, amma akwai garaɓasa da lada mai yawa wanda duk mai hankali wanda yake son ya gan shi ya babbaje aljanna ranar tashin alkiyama, to zai dage yi su. Idan mutum ana bin shi azumi ko mace ana bin ta azumi saboda wani dalili, sannan gashi ya zo yana buƙatar ya sittu Shawwal, sannan ga carry over na wannan azumi da ake bin shi da wanda bai samu damar yi a wajen Ramadan. Malamai su yi magana guda biyu. Wasu malamai suka ce wanda ake bi bashi maganar kyauta a wajensa bata taso ba, tunda dai ga azumin farilla na wajibi da ake bin ka a cikin watan Ramadan, to abin da ake buƙata ka fara biyan wannan Ramadan. In ka samu daman biyan sa kuma ya zama akwai sauran kwanaki a cikin wannan wata na Shawwal, to kuma sai ka azumci waɗannan kwanaki. Wasu malamai suka ce a'a, ai shi biyan ramuwa wato wata ibada ce da bashi ne, amma Allah ya baka dogon zangon da zaka iya biyan shi. Allah ya baka dama daga yanzu har zuwa azumi na Ramadan da zai zo nan gaba, duk dama ce da kake da ita da za ka rama wa'annan azumumuka. Shi kuma wannan azumi na sittu Shawwal a cikin wannan watan kaɗai ake so a yi shi. Tana yiwuwa idan ka ga cewa in ka tsaya za ka ramuwar, to shi zai kubuce, sai suka ce wannan ramuwa sai ka dakatar da ita. Haka nan ba dalili ma ya halatta ana bi na azumi in ƙi yin azumi a cikin Shawwal, in bari sai Allah ya raya ni zuwa Zulqa'da ko Zulhajji ko Almuharram ko Safar, sannan in yi ramuwar. A musulunci ya halatta, ban saba wa Allah madaukakin sarki ba, duk da ko ana so dai in hanzarta in biya. To tun da haka nan ba ma dalili, zan iya jinkirta wannan ramuwar in rama ta daga baya. To balle ga wani dalili na wata garaɓasa da ake buƙata a ɗiba, shine ta wannan sittu Shawwal. Suka ce kana iya dakatar da ramuwar tukunna, ka yi wa'annan azumuka guda shida na sittu Shawwal, sannan daga baya ita kuma ramuwa sai ka zo ka ɗora, kuma sai a ci gaba da daga inda aka tsaya, ya zama ka rama azumukan da ake binka bashi.